Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da shigowa Bin Harun Auto Fix Channel. Channel ɗin da muka ware shi musamman don wayar da kan 'yan uwanmu Hausawa akan abin da suka shafi motoci, musamman ma na zamaninmu na yanzu wa'anda muke hawa, wanda wasu lokuta sukan ba mu ciwon kai sosai. Yau ma kamar kullum, ni ne naku Injiniya Ibrahim, Darekta na Bin Harun Automobile Service, ko ka ce Bin Harun Auto Fix, aka Ibro Mechanic Workshop. Idan wannan ne farkon shigowar naka cikin shirin namu, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu masu matuƙar amfani da zarar mun ɗaura. A bidiyo na na yau zan yi bayani ne akan abubuwan da idan suka samu matsala a jikin mota suke sa mota ta sha mai fiye da yadda take sha a da. Akwai abubuwa daban-daban tun daga ƙanana har zuwa manya waɗanda ke sa mota shan mai idan suka samu matsala. Za ku ji su ɗaya bayan ɗaya a cikin bidiyon nan namu. Shin ko ka san da cewa catalyst, ko in ce indomie, ba shi da alaƙa da shan man mota? Mafi yawancin mutane da an yi maganar shan mai a mota, inda ƙwaƙwalwarsu yake zuwa shine indomie. Na san za ku so ku ji menene aikin catalyst a jikin mota, sannan kuma me yasa a wasu motocin idan aka cire shi shan mansu yake ƙaruwa. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyon nawa, za na warware muku tsakanin zare da abawa. Kafin na tafi kai tsaye cikin shirin, zan so in tunatar da ku kamar yadda na saba tunatar da ku akan lura da dashboard a duk lokacin da mutum yake tafiya. Hakan na taimakawa sosai wurin magance wasu ƙananan ƙananan matsalolin da ka iya jawo babban matsala a jikin mota. Kafin na tafi kai tsaye cikin shirin, zan so in ɗan baku taƙaitaccen bayani a game da yacce tsarin aikin mota yake. Wannan zai baku damar fahimtar abin da nake so in faɗa sosai sosai. Motocinmu na zamani da muke hawa yanzu suna zuwa ne da electric control module wanda ake kira da brain box. Brain box shine yake raba ma komai aiki a jikin injin da kuma gearbox na mota. Akwai sensor daban-daban wanda suke kula da ɓangarori daban-daban a jikin injin. Haka zalika a ɓangaren injector ma akwai sensor daban-daban waɗanda suke kula da yanayin yanda mai yake shigowa a jikin injector da yanayin yanda yake ƙonewa, kai har da ma yanayin yanda yake fita a cikin injin. Wa'annan sensor ne idan suka samu matsala a cikin injin sukan sa shan mai mota ya ƙaru. Ba sai na muku dogon bayani ba don za ku ji komai a cikin bidiyon nan namu. Idan har wani abu yana faruwa a cikin injin, za ka ga wannan wutan ya nuna maka a dashboard. Idan har ka ga wannan wutan ya nuna maka a dashboard, ko da motanka ba ta komi, yana da kyau ka kai makanikawa su duba maka don a tabbatar maka da me yake faruwa. Don barin wannan wutan zai iya kawo babban matsala a jikin mota. Shi wannan wutan da kake gani, idan ya nuna a dashboard ya tsaya, yana nufin akwai matsala. Yana nufin ka je ka kai motanka a duba maka. Idan kuma kana tafiya ka gan shi yana ɗaukewa yana kawowa, to yana nufin yana da buƙatan ka tsaya da gaggawa don bincika me yake faruwa. In ba haka ba, za a samu babban matsala. Don magance wannan matsalar na check light, kana da buƙatar ƙwararren bakanike wanda yake da system ɗin da zai sa a jikin motanka don bincika ainihin menene yake faruwa da motanka. Don irin wannan gyaran ba a yin shi da kai kawai a ce abu kaza ne ya samu matsala, je ka canza zai bari, ba a yi. Idan ba haka ba ko za a sa ka sayan abubuwa daban-daban, kana saya a sa a duba a ce ba shi ba ne, sai an koma an ƙara siyo wani abu. Take note. Zan dawo akan bayanin da nake kai, ma'ana abubuwan da ke sa mota shan mai idan sun samu matsala. Abu na farko da za mu yi magana a kai shine spark plug. Aikin plug a jikin injin shine ƙona man da ya shigo cikin injin. Idan plug ya samu matsala a jikin injin, yakan sa shan man injin ya ƙaru sosai fiye da yadda yake shan, saboda injin ɗin ba zai aiki da kyau yanda ya kamata ba. Wani lokaci ma mataccen plug yakan iya hana mota tashi, ko kuma ta tashi ta kama aiki ba daidai ba, ma'ana injin ɗin zai kama rawa yana mix. Wani lokaci kuma Yakan hana mota ta anshi wuta ma gaba ɗaya. Sanadiyyar rashin ansan wutan yakan sa shan man mota ya ƙaru fiye da kima. Sai abu na biyu da za mu yi magana a kai shine ignition coil. Motocinmu na yanzu suna zuwa ne da ignition coil a kowanne plug. A duk lokacin da ɗaya daga cikin coil ya samu matsala, aikin motan zai yi ƙasa, motan za ta kama jerk. A wasu motocin za ga check light yana blinking a dashboard, amma wasu motocin baya yin blinking. Sanadiyyar hakan yakan sa shan man mota ya ƙaru saboda injin ɗin baya aiki yanda ya kamata. Sai abu na uku da za mu yi magana a kai shine air filter. Air filter shine yake tace iskan da yake shiga cikin injector. Idan ya kasance air filter ya yi datti, yakan sa shan man mota ya ƙaru saboda iska baya shiga cikin injector yanda ya kamata. Sai abu na huɗu da za mu yi magana a kai shine leaking na spark current a jikin injin. Wannan yana faruwa ne sanadiyyan fashewan coil ko kuma plug wire. Idan hakan ta faru, yakan sa shan man mota ya ƙaru saboda current ɗin baya kai ma plug yanda ya kamata. Sai abu na biyar da za mu yi magana a kai shine coolant temperature sensor. Shi wannan sensor aikin shi shine faɗa ma brain box yanayin yanda injin yake ciki. Idan injin yana da sanyi, sai ya saki mai sosai yanda injin zai samu ya yi zafi. Idan kuma injin ya yi zafi, sai yanayin zuwan man ya daidaita, ya dawo a hankali ta yanda injin yake buƙata. Idan ya samu matsala, yakan sa shan man injin ya ƙaru saboda yana aika ma da brain box saƙon da ba shi ba ne, shi kuma brain box sai ya ringa buɗe mai, mai ya ringa zuwa fiye da kima. Sai abu na shida da za mu yi magana a kai shine thermostat. Shi kuma aikin shi a cikin injin shine hana ruwa zagayawa a cikin injin har sai lokacin da injin ya yi zafi. Idan thermostat ya samu matsala, yakan sa shan mota ya ƙaru. Haka zalika, idan aka cire thermostat a cikin injin, yakan sa shan man motan injin ɗin ya ƙaru saboda injin ɗin yakan kasance cikin yanayin sanyi a koda yaushe. Idan ya kasance cikin sanyi, shi kuma temperature sensor zai ringa tura ma da brain box da saƙon cewa injin yana sanyi, ya ci gaba da sakin mai. Ga mai buƙatar sanin yadda thermostat yake aiki, zai iya bibiyan bidiyon mu da muka yi akan thermostat na baya, za ka samu cikakken bayani akan hakan. Sai abu na bakwai da za mu yi magana a kai shine injector mount, ko kuma mu ce throttle body. Injector mount shine yake buɗewa a yayin da muka taka throttle daga cikin mota da ƙafanmu. Yana zuwa da wasu sensor-sensor a jikin shi in ya kasance manual ne. Wani lokaci kuma yana zuwa automatic wanda yake aiki da electric, wanda daga can cikin mota akwai sensor da yake control shi. A nan waje kuma a jikin injin ma akwai wanda yake ansan information idan an taka throttle. Idan injector mount ya samu matsala, yana sa mota shan manta ya yi yawa. Wa'annan sensor da suke jikin shi, idan aka taɓa su ya kasance ba a saita su daga ainihin saitin da suke da shi wanda aka yi musu tun fitowa ba, yakan sa shan man mota ya ƙaru. Idan ya yi datti, yana buƙatan kawai ka samu tsumma ne da fetur ka goge cikin shi da kyau, zai koma ya ci gaba da aiki normal. Sai abu na takwas shine map sensor. Abu na tara kuma air temperature sensor. Abu na 10 kuma map sensor. Abin da ya sa na dunƙule su guri ɗaya shine a wasu motocin akan dunƙule su guri ɗaya, ko in ce guda ɗaya yana zuwa a maimakon duka. Yana wahala ka ga motocin da ta haɗa wa'annan abubuwan duka uku a guri ɗaya. Sai dai wani lokaci ta zo da guda ɗaya, wani lokaci kuma guda biyu a guri ɗaya. Bara na faɗa muku aikin kowannensu a jikin mota kafin mu ci gaba da bayani. Zan fara ne da na takwas, ma'ana map sensor. Abin da wannan map ɗin yake nufi shine max air pressure.
Shi wannan sensor yakan kasance ne a jikin manifold. Aikin shi shine ƙirga adadin iskan da ya shigo cikin injin don brain box ya san irin man da zai sake ma injin ɗin. Sai na tara shine air temperature sensor. Shi kuma wannan aikin shi shine auna yanayin iskan da ya shigo cikin injin, shin mai zafi ne ko mai sanyi, don brain box ya san irin man da zai sake ma injin. Sai na 10 shine MAP sensor, ko in ce air flow meter sensor. Shi kuma wannan aikin shi shine auna yanayin iskan da zai shiga cikin injector. Bambancin shi da MAP sensor shine shi yakan kasance ne kafin injector, shi kuma MAP sensor yana kasancewa ne bayan injector mouth a jikin manifold. Bara na nuna muku misalin yacce suke zuwa a jikin inji na motoci daban-daban. Kamar yacce kuke gani, wannan motar ita ce ake cewa Ford Fiesta. Ta zo da MAP sensor ne na jikin manifold, shi kaɗai ne yake representing na duka sauran, ya wakilce su duka, shi ne yake aikin da duka sauran suke yi. Kamar yacce kuke gani, ba wani sensor kuma a jikin wannan injector ɗin, shi kaɗai ne yake aikin da duka sauran suke yi. Ga kuma ƙarin wani misalin, wannan Honda ne CR-V, ita kuma ta zo da MAP sensor tare da air temperature sensor. Kamar yacce kuke gani, ga su nan, ga MAP sensor ɗin, ga kuma air temperature sensor a kusa da shi. Kun gani, wannan shine MAP sensor, wannan kuma air temperature sensor, amma kuma ba air flow meter. Ina fatan kuna fahimtar bidiyon nan sosai sosai. Ga ƙarin wani misalin kuma a Mitsubishi L200, ita kuma wannan ta zo da air flow meter sensor, sannan kuma ta zo da MAP sensor. Dukansu suna aiki a jikin motar. Haka kuma duk wanda ya samu matsala a jikinsu, a ɗaya daga cikinsu, zai sa shan man motan ya ƙaru fiye da kima. Sai ƙarin misalin da zan baku, ga shi nan na wannan motan Sienna ce, ita kuma ta zo da air flow meter ne guda ɗaya kawai. Shi ne yake wakiltan duka sauran, yake aikin da duka suke yi shi kaɗai. Idan ya samu matsala, yakan sa shan man motan ya ƙaru sosai, yakan hana mota ta karɓa wuta, wani lokaci ma mota ta ƙi tashi. Wasu motocin kuma yakan sa su nauyin tashi sosai. Ko in ce ma duka wa'annan sensor ɗin, idan suka samu matsala, sukan sa mota ta ringa wahalan tashi. Za ka ga motan tana baƙin hayaƙi. Idan dai har ka ga motan da ke amfani da fetur tana baƙin hayaƙi, to ɗaya daga cikin wa'annan sensor ɗin ne yake da matsala. Idan ta zo da biyu ne, sai a je a bincika a ga wanne ne a cikinsu yake da matsala, idan kuma guda ɗaya ne, a canza shi. Sai abu na 11 a cikin abubuwan da ke sa mota shan mai shine vacuum leak. Injin na da hanyoyin shigan iska daban-daban, sannan kuma yana da adadin iskan da yake buƙata a yayin da yake aiki. Idan aka samu ƙarin hanyar da iska yake shiga cikin injin, ya ƙara mashi shigan iska sama da wanda yake buƙata, hakan ma yakan sa mota ta sha mai. Yana sa baƙin hayaƙi ya ringa fitowa a salansan mota. Ba iya vacuum hose kaɗai suke sa leaking ɗin iska a jikin injin ba. Wani lokaci idan gasket ɗin intake manifold ya samu matsala, shi ma yakan sa ya ringa jan iska a cikin injin. Sai abu na 12 shine exhaust leak. Idan salansan mota ta fashe, shi ma yana sa mota shan man shi ya ƙaru. Salansan mota na iya karyewa, ƙaranta ya ƙaru. Sanadiyyar hakan yakan sa shan man mota shi ma ya ƙaru. Wani lokaci kuma gasket ne yake ƙonewa. Sai abu na 13 shine engine oil. Idan engine oil ya mutu a cikin injin, yakan sa shan man mota ya ƙaru. Engine oil yana taimaka ma injin ne wurin yin aiki shi yanda ya kamata. Ya kasance mutum yana barin engine oil yana daɗewa bai canza shi ba, shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa injin ya sha mai. Haka kuma amfani da engine oil ɗin da ba shi injin yake buƙata ba yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa injin yana shan mai.
Akan gane irin engine oil ɗin da injin yake da buƙata ne a jikin kwaban injin ko kuma a owner manual. Abu na 14 a cikin abubuwan da suke sa mota shan mai shine O2 sensor, ko kuma dai bari mu kira shi da ainihin sunan shi, oxygen sensor. Wannan sensor da kuke gani, 90% na matsalan shan mai a mota shine yake kawo shi. Yana kasancewa ne a jikin salansa, sannan kuma yana zuwa ne guda biyu, akwai ɗaya a sama, ɗaya a ƙasa. Ko in ce adadin catalyst na injin shine adadin oxygen sensor da yake zuwa da shi. Idan catalyst guda ɗaya ne, zai zo da oxygen sensor guda biyu, idan kuma guda biyu ne, yana zuwa da guda huɗu. Aikin oxygen sensor na sama daban yake da aikin da oxygen sensor na ƙasa yake. Oxygen sensor na sama, aikin shi shine ƙirga adadin fetur da kuma iskan da ya ƙone a jikin injin. Yana tura ma da brain box information ɗin da ya samu ne akan iskan da ya ƙone a cikin injin. Idan ya yi kaɗan, zai tura mashi cewa ya yi kaɗan, sai a ƙara, brain box ya buɗe zuwan man injin ya ƙaru. Idan kuma ya yi yawa, sai ya sanar da shi ya yi yawa, a rage zuwan man. Shi kuma downstream sensor, ko in ce oxygen sensor na ƙasa, aikin shi a jikin salansa shine tabbatar da cewa catalyst converter, ko in ce indomie, ya yi aikin da aka sa shi. Wannan dalilin ne ya sa a duk lokacin da aka cire catalyst converter, yakan tura da information cewa babu shi, za ka ga check light ya nuna steady akan dashboard. A nan ne aka samu alaƙar da ke tsakanin catalyst converter da shan mai na mota. Amma shi catalyst converter ba wai an yi shi ne don rage shan mai a mota ba. Amfanin catalyst converter a jikin injin, ko in ce indomie, shine kashe duk wani ƙwayan cutan da zai fito a cikin iska da fetur ɗin da suka ƙone a yayin da injin yake aiki, kada ya fito ya cutar da mutane. Akwai ƙasar da idan baka da catalyst converter a motanka, kama ka za a yi, saboda su doka ne a ƙasashensu, ba za ka iya tafiya da mota ba dole sai da catalyst converter. Musamman suna da kwamfutocin da ake sawa a mota a yi scanning don tabbatar da cewa akwai catalyst converter. Idan babu kuma, za a kama mutum, kuma direct to prison. Abin da ya sa mota take shan mai a duk lokacin da aka cire indomie, ko in ce catalyst converter, shine idan aka cire shi, check light yana nunawa a dashboard sanadiyyan information da wannan oxygen sensor na baya yake tura ma brain box. Ko da babu catalyst converter, ko in ce indomie, a jikin injin, idan dai har oxygen sensor na sama yana aikin shi yanda ya kamata, mota ba za ta sha mai ba. Idan ma ba wai check light ne ya nuna ba, ba za ka san da cewa motan ba ta da indomie ba, saboda shan man ba zai yi yawa ba. Yana da kyau duk bayan lokaci mutum yana kai motan shi ana yin scanning nashi, a tabbatar mashi da lafiyan O2 sensor nashi na sama, don shi ne yake kula da shan man mota. Idan oxygen sensor na sama ya samu matsala, yana affecting na aikin injin, da yana hana injin yayi aiki da kyau. Sannan kuma yana sa mota ta yi baƙin hayaƙi, wani lokaci ma yakan hana mota ta karɓa wuta. Sai abu na 15 a cikin abubuwan da idan suka samu matsala a mota suke sa ta shan mai shine EGR sensor, ko in ce EGR valve. Aikin EGR valve a jikin injin shine dawo da mai da iskan da ya riga ya ƙone ya shiga salansa cikin injin, ko in ce cikin intake manifold, don taimaka ma sabon mai da iskan da ya shigo cikin manifold. Idan EGR valve ya samu matsala ko ya toshe, yana hana injin yayi aiki da kyau. Yakan sa injin mota ya rikice gaba ɗaya, a rasa meye yake damun shi. Idan ba scanning nata aka yi aka ga cewa shi ne ya samu matsala ba, haka za a yi ta wahala gurin neman meye yake damun motan. EGR valve yana iya sa mota ta ringa ƙara kamar injin ɗinta zai buga. Amma fa ba kowanne mota ne ke zuwa da EGR valve ba, wasu motocin ba su zuwa da shi. Haka idan ya samu matsala kuma, yana sa mota ta yi baƙin hayaƙi, kuma yana hana mota ta yi steaming, ma'ana ta yi slow idan aka tada ita. Haka kawai motan za ta rikice, ta.
Ringa yin abubuwa daban-daban amma rasa me yake damunta. Sai abu na 16 a cikin abubuwan da idan suka samu matsala a mota suke sa shan mai shine injector, ko in ce nozzles. Nozzles shine yake fesa ma injin mai a duk yanayin da yake buƙata. Idan brain box ya bashi information akan ya fesa fetur kaɗan, zai fesa kaɗan. Idan kuma ya bashi akan ya fesa da yawa, zai fesa da yawa. Idan nozzle ya toshe baya yin aikin shi yanda ya kamata, shi ma yakan sa shan man mota ya ƙaru. Abin da ke kawo toshewar nozzle kuwa shine datti da muke siya a cikin mai, ko kuma daɗewa da yake yana aiki cikin injin, saboda carbon da yake taruwa shi ma yana blocking nashi, ya hana shi spraying yanda ya kamata. Ana yin service na injector, ko in ce nozzles, saboda da wannan sunan mutane suka fi sanin shi. Idan ya samu matsala, akan ciro shi a yi service nashi, a mayar da shi ya ci gaba da aikin shi yanda ya kamata. Sai abu na 17 a cikin abubuwan da suke sa shan mai idan suka samu matsala a jikin mota shine fuel filter. Idan filter na fetur ya toshe a jikin tanki, yakan hana mai ya rinƙa zuwa yanda ya kamata. Yakan ba ma brain box wahala gurin ƙoƙarin ya ga ya daidaita aikin mai ɗin a jikin injin. Sanadiyan hakan yakan sa mai ɗin ya ringa zuwa da yawa wani lokaci, wani lokaci kuma ba zai zo yanda ake so ba. Hakan shi ma yakan sa injin ya yi aiki ba daidai ba. Wani lokaci ma har baƙin hayaƙi yakan sa mota ta yi. Baya ga haka kuma, mutuwan fuel filter yakan kawo yawan mutuwan fuel pump. Idan fuel filter ya toshe, yakan sa duk irin pump ɗin da aka sa a jikin case ɗin filter, ko in ce cikin filter, zai ringa mutuwa. Ana service ɗin filter idan toshewan ya kasance ba sosai ba ne, kaɗan ne kawai, maybe datti ne kawai wanda ba shi da yawa. Ana sa thinner a wanke a mayar. Amma idan ya kasance ya toshe sosai ne, gaskiya dole sai an canza, in dai har mutum yana son motan shi ta yi aiki da kyau. Kada ku sha'afa, ku daure ku danna mana subscribe idan wannan ne farkon shigowanku a cikin wannan YouTube channel namu, don ba mu ƙwarin gwiwa gurin ci gaba da kawo muku.